Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani sabon bankaɗe-bankaɗe da kuma wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, musamman ma dai a gefen wutar lantarkin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ta dogara da ƙasar ta Najeriya. A halin da ake ciki dai, gwamnatin Nijar ɗin za dai ku ji irin yadda ta shirya tsaf domin ganin ta tsaya da kafafunta a fannin wutar lantarki, baya ga irin tarin sololi da ta buƙata a kawo mata da kuma wasu wanda ta sake sabon oda, sannan kuma da batun ci gaba da gyaran Kandaji Dam domin ganin ƙasar ta Nijar ta tsaya da kafafunta a fannin wutar lantarki. Sai dai kuma tabbas ana ganin cewa matsar idan Nijar ta gama aikin wannan dam ɗin, to fa tabbas wutar lantarkin Najeriya zai iya shiga cikin tsalla-tsalla, kuma za a iya samun gagarumin matsaloli. Haka kuma zalika dai, masu sauraro, za ku ƙara jin irin yadda jakadan ƙasar ta jamhuriyar Benin ya dai baiwa al'ummar Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta Nijar haƙuri akan cewa don girman Allah su yi haƙuri su yafe wa Patrice Talon da kuma ƙasar ta Benin. A kuma zalika dai za ku ƙara jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta ba wa baƙi takardun izinin. Isa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma ga cikakkun rahoton, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A yunkurin zarge-zarge da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar take ci gaba da yi wa Benin, Faransa da kuma ƙasar ta Najeriya. Ƙasar ta Nijar ta dai dogara ne da wutar lantarkin da take samu daga ƙasar ta Najeriya, wanda kuma halin da ake ciki take tunanin cewa tabbas za iya ƙara bata wannan matsaloli. Hakan ne dai ya sa gwamnatin Nijar ta tashi da kafafunta domin ganin ta haɓaka haske da samar da ingantaccen wutar lantarki wanda zai yi sanadiyar shigowar manya-manyan kamfanonuwa da wasu ƙasashe domin zuwa ƙasar domin su zo su zuba hannun jari. Saboda duk wasu kamfanonuwa a duniya abu biyu kaɗai suka fi buƙata a cikin ƙasa, wato dai na farko su samu abin da suke so, sannan kuma ya zamana a ce ƙasa tana da wadataccen ruwa, sannan kuma ce tana da wadataccen wutar lantarki. To fa a Nijar akwai ruwa kuma akwai abubuwan da ake buƙata, sai dai kuma magana wutar lantarki ne dai suke dan samun cikas sakamakon daga ƙasar ta Najeriya ake basu. Alhalin da ake ciki da gwamnatin Nijar ta shirya tsaf domin ganin ta raba kanta da amfani da wutar lantarkin Najeriya, inda dai za ta ci gaba da aikin Baraji Kandaji Dam domin ganin an samar da ingantaccen wutar lantarki a cikin ƙasa, wanda hakan zai sa har a iya ba wa sauran ƙasashe, musamman ma dai a miƙa wa Burkina Faso da kuma Mali. Domin tabbas idan Nijar ɗin ta tsaya da kafafunta, hakan zai ƙara kawo gaggaru matuƙar ci gaba. Sai dai kuma wasu daga cikin gwamnatin Najeriya ba sa ƙaunar ganin Nijar ɗin ta ci gaba da aikin wannan dam ɗin, saboda hakan zai iya jefa al'ummar Najeriya a cikin wani hali, musamman ma dai a fannin wutar lantarki, sakamakon dai Kandaji Dam da Najeriya take takama da shi, Haiduro, wanda yake ba wa ƙasar wuta, wanda take samun dama har ta ba wa ƙasar Ghana da kuma wasu ƙasashe irin su Nijar wuta. Matuƙar ruwan daga can ƙasar ta Nijar yake kwararowa, matuƙar idan Nijar ta samar da dam ɗinta, to fa tabbas Najeriya za ta iya samun matsala ta gefen ruwa, wanda kuma hakan zai iya kawo cikas a fannin wutar lantarki. Amma su dai 'yan Nijar suka ce babu ruwansu, kawai su gwara a musu nasu, in ya so idan Najeriya ta samu matsalan wuta, kawai Nijar za ta iya ba wa Najeriya. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa kamata a zo a zauna a teburin sulhu, a san yadda za a dakatar da Nijar ɗin daga samar da wannan wutar lantarki, a batta kawai ta ci gaba da amfani da Najeriya bisa wasu sharuɗa. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Don kuma koma can ƙasar ta Benin, inda jakadan Benin ya nemi yafiyar al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Jakadan jamhuriyar Benin a Nijar ya roƙi gafarar al'ummar jamhuriyar Nijar a madadin gwamnatin Patrice Talon da al'ummar ƙasar Benin baki ɗaya, dangane da saɓanin da ya biyo bayan takunkuman da ECOWAS ta kakkaɓawa a Nijar a shekara ta 2023 a sanadiyar juyin mulki da soja suka yi wa gwamnatin fararen hula a Nijar. Jakadan na jamhuriyar Benin, Gildas Akonkan, ya bayyana cewa abubuwa da dama marasa daɗi sun faru wanda suka haddasa salwantar harkoki da dama tsakanin Nijar da kuma Benin, waɗanda suka janyo matsaloli da kunci a Nijar, musamman a Gaya. Muna roƙonku gafara domin mu da ku 'yan uwa ne, Kamar yadda Gildas Agonga ya bayyana kan cewa tabbas sun san an samu matsaloli da dama, musamman ma a yankin Gaya, amma don haka suna roƙon al'ummar Nijar da su yi haƙuri su yafe musu, domin Nijar da Benin duka ɗaya ne. Ya ce mu ci gaba da addu'o'i, mu roƙi Allah kada irin waɗannan abubuwa su sake faruwa a tsakani. Ya ce a madadin hukumomi da al'ummar ƙasar Benin baki ɗaya, ina kiran ku ku yafe mana. Jakadan ya yi wannan kira ne lokacin da yake jawabi a yayin wani bikin yaye ɗaliban makarantar horon likitoci da ke Gaya a iyakar ƙasashen biyu, wato Nijar da kuma Benin. Da yake bayyana ra'ayinsa kan wannan al'amari, ɗan fafutuka ta yanar gizo Umaru Kante ya ce akwai alamar sulhu da yake tunkarowa tsakanin waɗannan ƙasashe biyu, wato jamhuriya guda biyu, Nijar da kuma Benin, kuma kowanne yana nuna yana buƙata a yi wannan sulhu. Kamar yadda Umaru Kante ya bayyana kan cewa tabbas Nijar tana so a yi wannan sulhun, kuma kazalika ita ma Benin tana buƙatar a yi wannan sulhun. Sai dai kawai wasu abubuwa ne da suke ƙara sa suke ci gaba da ƙara nesanta wannan abubuwa. Ya ce wannan abu ne mai daɗi wanda yake daɗa wa al'umma zuciyarsu a tambayi juna gafara, haka zai faranta wa al'ummar Nijar da kuma Benin. Su ma hukumomin Nijar a makon da ya gabata sun aike da jakadan ƙasar zuwa Benin, inda tuni jakada Kadade Taibu ya gabatar wa hukumomin Benin takardun aikinsa. Tsamin dangantaka a tsakanin gwamnatin Benin da ta Nijar abu ne da ya samu asali a washegarin juyin mulkin Yulin shekara ta 2023. Shugaba Patrice Talon na daga cikin waɗanda ake zargi da yin gaba-gaba a takunkumin da ECOWAS ta kakkaɓawa Nijar, sannan barazanar tsaron da ƙasar ta ce ana fuskanta daga sojojin Faransa ta sa hukumomin ta rufe iyaka da Benin, matakin da ya jefa al'umma ƙasashen biyu cikin halin kunci. A nasa ɓangaren, wani tsohon ɗan majalisar dokokin ƙasar Nijar, Abdulmumini Gusmani, ya ce da yake yanzu an fara fuskantar juna, lokaci yayi da za a janye shingayen da suka hana talakawa sukuni. Tashar jirgin ruwan Kwatano da ke Benin ita ce gaɓar teku mafi kusa da Nijar. Dalili kenan 'yan kasuwar ƙasar kan sauke hajojin da suka yi oda daga kasuwannin duniya. Sai dai rikicin diflomasiyar da ya ɓarke a tsakanin waɗannan makwabta ya sa hukumomin Nijar juya akalar hujjojin ƙasar zuwa tashar jirgin ruwan Lom da ke ƙasar Togo, duk da matsalolin tsaron da ake fama da su ta ɓangaren Burkina Faso. Ko da yake wannan dambaruwa ba ta hana ɗanyen man Nijar ratsa Benin. Duk wannan dambaruwar da ake ciki ba ta hana ɗanyen man Nijar ratsa Benin ba ta hanyar bututun da ya dangana da gaɓar teku. Da dai mutane da dama ne dai suke ci gaba da roƙon Allah da su ga wannan cece kucen da kuma wannan tashin tashina ya kawo ƙarshe tsakanin gwamnatin Nijar da kuma Benin ɗin. Ha kuma zalika dai gwamnatin Nijar ta ba baƙi takardun izinin zama a cikin ƙasar, yayin da jamhuriyar Nijar ke daɗa ɗaukar tsauraran matakai kan harkokin shige da fice, tana kuma sassauta ma baƙin da ke cikin ƙasar. Gwamnatin Nijar ta baiwa 'yan gudun hijirar Najeriya da wasu ƙasashe 860 cikakkun takardun izinin zama a cikin ƙasar cikin 'yanci da walwala, duk kuma da matakin da gwamnatin Nijar ta ɗauka na haramta wa 'yan ƙasashen ƙetare shiga ƙasar ba tare da takardu ba. Wannan dai shi zai kawo ƙarshen jiran tsammani ga 'yan gudun hijira sama da 2,000 da suka shafe shekaru a sansanin 'yan gudun hijira da ke Jera a Agadas da ke arewacin ƙasar. Ba su waɗannan takardun ya biyo bayan wani zama na tantance takardunsu da kwamiti da ke da alhakin tantance takardun 'yan gudun hijira, inda kwamitin ya amince da buƙatar a baiwa 'yan gudun hijira da suka fito daga Najeriya da kuma Sudan 860 takardun damar zama ƙasar cikin 'yanci da walwala. Maman Laye Ibrahim, daraktan ma'aikatar kula da takardu da 'yan gudun hijira. 'Yan gudun hijirar da suka samu wannan matsayin daga gwamnatin Nijar sun kasance a cikin rukunin 'yan gudun hijirar da makomarsu a ƙasashensu na asali ke tattare da rashin tabbas. Nasiru Salihu wani 'yan gudun hijira ne da ya fito daga Zamfara, yana daga cikin waɗanda aka baiwa takardun. Wasu 'yan gudun hijiran da ba su mallaki takardu ba sun soki yadda ake jan kafa wajen tantance takardunsu. Jin Bimako, wani ɗan gudun hijira daga Afirka ta Tsakiya, cewa yi: "Mun kosa game da yadda tsarin tantancewa ke gudana. Yau mun shafe tsawon lokaci a nan, a halin da muke a yanzu tamkar ba mu da wata ƙasa ne. Muna kira ga gwamnatin Nijar Da masu tallafawa da su gaggauta samar mana da mafita duba da irin yanayin rayuwa da muka shiga. Yanzu haka dai kwamitin zai ci gaba da nazartar wasu ƙarin 'yan gudun hijira da za a baiwa takardu. Wannan dai na zuwa ne bayan da a watan da ya gabata gwamnatin Nijar ta sanar da haramta wa 'yan ƙasashen ƙetare shiga ƙasar ba tare da sun mallaki wasu takardu ba. Ƙasar Nijar dai yanzu haka na karɓar dubban 'yan gudun hijira daga ƙasashen Afirka da na Asiya, wanda ta rarraba a cikin jihohi biyar na ƙasar, ciki har da jihar Agadez.